الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا.
Shi ne sarkin da ya miƙa ƙasa, sannan ya sanya duwatsu a kanta da kuma ƙoramai da ke gudana cikinta.
كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين.
Ya sanya nau'i daban-daban biyu-biyu daga dukkan ɗan itaciya.
يغشي الليل النهار.
Yana lulluɓe dare da rana.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Lalle cikin wannan abun ambato akwai ayoyi masu nuna kaɗaitakarsa ga mutane masu yin tunani cikin aikinsa.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل سنوان وغير سنوان.
A cikin ƙasa Ubangiji ya halitta muku wato yanki-yanki daban-daban daga ƙasar masu maƙotaka da juna da kuma wanda ba sa maƙotaka da juna, da kuma gonakai da inabai da tsirrai da kuma dabino wanda yake mai 'ya'yan itaciya wanda suke tagwai suke fitowa ta cikin mafita guda ɗaya da wanda suke fita daban-daban da junansu.
تسقى بماء واحد.
Wanda dukkaninsu ana shayar da su da ruwa guda ɗaya.
ونفضل بعضها على بعض في الأكل.
Amma muna fifita wasunsu akan waɗansunsu a wajen ɗanɗano.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga mutane masu hankalta da na abin da Allah yake gaya musu.
وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد.
Allah maɗaukin sarki yana faɗa mana a wannan aya cewa akwai wata aya da yake so a duba don a ga girmansa a ga kuma ikonsa a cikin zartar da al'amuransa. Ya ce za a ga gona ce guda ɗaya. A cikin gonakin nan, gonan nan guda ɗaya za a ga an shuka inabai wato birjik a ciki. Sannan inaban nan zai zama za a gani inibi ne aka shuka cikin ƙasa guda ɗaya kuma ana shayar da su da ruwa guda ɗaya. To sai a ga kuma idan sun tashi fitowa da ɗan itaciyar nan tata, sai a ga wani ya yi launi daban, wani ya yi launi daban. To irin bambancin da ake samu idan sun tashi fitowa nan, za a samu wani ya fito ‘ya'yansa manya-manya, wani ‘ya'yansa ƙanana, wani ma za a ga launinsa ya zama ja, wani ya zama yar'ani, amma kuma tare da cewa an sa su a cikin ƙasa ɗaya kuma an shayar da su da ruwa ɗaya. To idan da kawai ƙasa ce take fito da abin, ruwa ne kawai yake bayar da wato abin da zai shiga ɗin ya sa tsirin ya fito, to bai kamata a sami ɗan itaciyar nan wani ya saba da wani ba. Bai kamata a samu wani wannan ya launi daban, wannan kuma ya launi daban ba. Bai kamata a samu wani ya fi wani zaƙi ba. Saboda mai saboda wato ƙasa ɗaya ce ta fito da su kuma ruwa ɗaya ne ya shayar da su. To tun da aka samu wani ya bambanta da wani, za a shuka wato bishiyoyi iri daban-daban a cikin ƙasa kuma a shayar da su da ruwa ɗaya, amma a samu ‘ya'yan itace na sun bambanta, wani ya fi wani zaƙi, wani ya fi wani girma. To sai a samu wane ne ya sa wani ya fi wani zaƙi, me ya sa wani ya fi wani girma? Idan kawai ma'anar cewa ƙasa ce take fito da tsirrai tsiri ko kuma ruwa ne ke shayar da abin da aka saka a cikin ƙasa, to ya kamata zama bai ɗaya, duk su zama iri ɗaya. Idan ku aka samu wani ya saba da wani a wajen ɗanɗano ko a wajen launi ko a wajen girma, to akwai wanda ya jawo wannan bambancin ya faru. To duk aiki baya faruwa sai da wanda ya samar da shi. To ashe kenan Allah subhanahu wataala idan aka shigar da iri a cikin ƙasa, a cikin ƙasa iri ɗaya, aka shayar da wannan tsiri da ruwa iri ɗaya, sannan aka samu ya an da irin ya ba da bambanci daban-daban daban, to sai an samu wa ya ba da wannan bambanci, shi ne Allah subhanahu wataala. Eh.
وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan kana mamaki na abin da suke na ƙaryata ka, to ai abin da ya kamata ma kai mamakin sa shine faɗin su da suke cewa wai su yanzu idan sun mutu za a sake tashin su a cikin sabuwar halitta.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار.
Ya eh. Ta yaya Allah da ya halitta ya halicci halittar da bai samu wani misali da ya kalla ya kwaikwaya ba, ya same su ba daga misali ba, ya samar da su, sannan kuma bayan ya samar da su ya rasar da su, a ce kuma dawo da su ya gagare shi? To wannan shine abin da ya kamata ke mamaki a kansa, ba ƙaryatawa da suke maka ba, sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah ya ce hakika mu ne muka wato samar da sabuwar halitta daga cikin ƙasa, muka fitar da su tun suna maniyi, muka dinga canja shi, muna canja shi, muna canja shi, har ya zama halitta cikakkiya, kuma muka samar da shi ya fito a doron ƙasa. Saboda haka wanda ya yi wannan gwanintar kuma ya samar da ya ƙarsar da ita, dawo da shi shine mafi sauƙi a gare shi bisa al'ada.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Masu musun tashin nan su ne kafirai, su ne suka kafirce da ubangijin su, su ne ake Allah yake sanya hukumai a cikin wuyakinsu, kuma su ne ‘yan wuta, sannan masu dawama ne a cikinta.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات.
Suna neman garajen ka ya sallallahu alaihi wasallama ka gaggauta neman sauka musu da azaba tun kafin rahamar Ubangiji. Kuma gashi irin masalce masalce ai sun wuce gabaninsu, akwai da yawa waɗanda Allah ya halakar da suna al'ummatan masu karyatawa ga annabawansu, me yasa ba za su izina da wannan ba?
وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم.
Wallahi ubangijin kama abocin gafara ne ga mutane tare da zaluncin da suke wa kawukansu na saba masa.
وإن ربك لشديد العقاب.
Wallahi Ubangijinka mai tsananin hukuma ne ga wanda ya cancance ta.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر.
Kafirai suna cewa me yasa ba a saukan masa da aya irin wanda aka bawa annabawan da suka zo kafin shi ba? Allah ya ce to ai kai mai gargaɗi ne kawai gare su, ba kai ne da ikon ka kawo musu dukkanin abin da suke cewa sai ka kawo na mamaki ba.
ولكل قوم هاد.
Kowane annabi mun sa duk mutane mun sanya musu annabi da zai kira su zuwa Allah.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد.
Allah ne yake sane da abin da dukkanin wata mace take ɗauka a cikin cikinta, namiji ne ko mace, guda ɗaya ne ko guda biyu, da launinsa, da ajalinsa, da arzikinsa, duk Allah yana sane da wannan. Kuma shi ne yake sane da abin da mahaifa take tauyewa na ajalin kwanakin haihuwa da kuma abin da take karawa daga cikinsa.
وكل شيء عنده بمقدار.
Kowane abu ya tabbata ga lokaci abin kaddarawa nan ga Ubangiji.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Allah ne masanin asirin fake da na sarari, shi ne mai girma, shi ne mai rinjaye kan bayinsa.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به.
Da wanda ya asirce zance daga cikinku da wanda ya bayyana duk daidai ne gurin Ubangiji.
ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Da wanda yake ɓuya a cikin dare da kuma wanda yake bayyana a cikin wuni, duk Allah yana sanar da kowa.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Shi mutum yana da masu bibiya na mala'iku wanda suke bin diddigin abin da yake aikatawa a gabansa da bayansa na daga alkhairi ko sharri, suna kiyaye shi daga lamarin Ubangiji, shine cutarwa da aljannu suke wa mutane. To wayannan mala'iku da Allah ya halitta yasa su suke kula da dan adam, suke gadin sa, to su suke masa maganin cutarwa da aljannu suke so su yi masa wani lokaci, ko shedanu ko macizai ko sauran dabbobi. So da yawa mutum zai zama ba dan wannan kariyar da Allah yake ba shi mala'iku ba, aljan sai ya make shi ko a ɗakinsa ko a hanya ko a kan gadonsa, sai ya zo ya shaƙe shi ya kashe shi. Amma mala'iku da Allah ya ba da su an ce 313 Allah ya biya wa kowane ɗan adam, suna yawo tare da shi, suna kiyaye shi daga dukkanin abin da yake mai cutarwa gare shi, ko daga aljan ko daga wani shaidani ko daga miyagun ƙwari wanda ke iya cutarwa. Amma daga ran da aka ce mutum ya mutu, to waɗannan mala'iku sun gama aikinsu kuma.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Wallahi Allah baya musanya abin da yake wa mutane na daga alkhairi da karamcinsa har sai idan mutanen nan sun musanya abin da suka saba yi tsakaninsu da Allah na wato neman yardarsa da neman kusanci zuwa gare shi.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له.
Idan Allah ya nufi mummuna ga mutane kamar azaba ko waninta, babu wanda yake da ikon kawar da wannan abin da Allah ya shirya wa bawansa.
وما لهم من دونه من وال.
Ba su da wani wato mai kautarwa daga abin da Allah ya tsara musu.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Shi ne Allah da yake nuna muku walƙiya don tsoro ga matafiyi, in ya ga walƙiya nan ta ɓalla to zai ji tsoron cewa kada tsawa ta faɗo kansa. Sannan idan mazauni a gida ya ga walƙiyar nan ta ɓalla a cikin hadari, to zai yi kwaɗayin cewa la'alla ya zama hadarin nan akwai ruwa a cikinsa, zai yi kwaɗayin samun ruwa. Shi ne sarkin da yake farar da wato gizagizai masu nauyi wanda suke ɗauke da ruwa a cikin sama.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته.
Shi ne sarkin da mala'ika ra'adu wanda yake kula da tafiyar da ruwa a cikin sama yake raba shi tsakanin inda Allah ya hukunta a cikin bayi. To shi ne wanda mala'ika ra'adu yake tasbihi gare shi, yake haɗawa da gode ubangijinsa. Haka nan mala'iku ma suna tasbihi gare shi saboda tsoronsa.
ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Allah ne sarkin da yake aiko tsawa wanda ake ce mata aradu, ta zo da wuta ta ƙone wanda ya ga dama, wanda Allah ya same shi da ita, wanda yake son ya halakar da shi da ita sai ya aiko ta, sai ta ƙone shi. Kuma shi ne yake aiko wato gizagizai masu nauyi. An ce wannan ta sauka sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki wani sahabansa ya je ya kirawo wani daga cikin wato halittun Allah zuwa ba da gaskiya da Allah. To wannan takadarin mutum sai ce shi wanda ya aiko ka ɗin shi Rasulullahi wane ne shi? Sannan kuma Allah da aka ce ya ba da gaskiya da shi na zinariya ne ko na azurfa ne ko na tagulla ne? To wannan wato rainin da ya Ubangiji Allah sai umarci tsawa ta sauko a take ta tafi da rabin kansa. Suna jayayya da Allah wanda Allah shine mai tsananin ƙarfi.
له دعوة الحق.
Kira na gaskiya ya tabbata ga Ubangiji shine kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه.
Su kuma gumaka da suke bauta musu da niyyar su amfana musu wani abu, Allah ya ce ba za su iya amsa wannan kira nasu da komai ba, face ba su kasance ba sai dai kamar mutumin da zai zo ya dinga shimfiɗa tafin hannunsa ne a sama, wai yana nufin ruwan rijiya ya taso ya zo inda yake. Ruwan nan ba zai taso ya zo inda yake ba, yanda ruwan rijiya ba zai taso ya zo ga wanda yake miƙa hannu yana waje ba, haka mai bautar gunki na ba za ta amfana masa komai ba.
وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Ita bautar da gumaka suke wa wato gumakan da suke bautawa ba ta kasance ba sai a cikin taɓewa.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو.
Dukkanin waɗanda suke sammai da ƙasai ga Allah suke yin biyayya, kamar misalin muminai, da wanda kuma suke bin Allah a tilas kamar munafukai kenan, da wanda aka tilasa da su biyayyan nan a bisa kaifin takobi. Haka nan inuwoyinsu suna sajada ga Ubangiji a dukkanin safiya da yammaci.
قل من رب السماوات والأرض؟
Ce ne musu wane ne mahalicin samai da ƙasai?
قل الله.
Ce ne musu na Allah ne.
قل فاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا.
Ce ne don me kuke riƙon abin bauta ba Ubangiji ba, waɗanda ba sa mallakar wato ije cuta ga kawukansu ko kuma jawo amfani akan kawukansu.
قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟
Ce ne shin makaho da mai gani za su daidai, kafiri kenan da mumini ba za su daidai ba, ko kuma abin da yake na haske da dafai za su daidai ba za su daidai ba, imani kenan da kafirci.
أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم.
Ko kuma sun sanya wa Allah abokan tarayya ne wanda suke halitta irin halittar da Allah yake yi, saboda haka sai suka kasa bambancewa tsakanin halittar Allah ɗin da kuma halittar gumakan.
قل الله خالق كل شيء.
Ce ne musu Allah ne mahaliccin komai.
وهو الواحد القهار.
Shi ne maɗayancin sarki mai rinjaye kan bayansa.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا.
Allah ne sarkin da ya saukar da ruwa daga sama, sai zajiku suka dinga kwaranya saboda wani ruwa da ya sauka. Saboda haka wani ruwa sai ya ƙunshi kumfa wadda ke bambaro akan wannan ruwa.
ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله.
Haka nan daga abin da wato kuke samu shine kumfar da ke kasancewa akan zinariya ko akan azurfa, ita ma kumfa ce irin misalin kumfar da ake gani akan ruwa.
كذلك يضرب الله الحق والباطل.
Hakanan Allah ke sanya muku misali na gaskiya da ƙarya.
فأما الزبد فيذهب جفاء.
Amma abin da yake na kumfa za a ga ya tafi a banza.
وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض.
Amma abin da yake amfanar da mutane, wannan shine wanda yake tabbata akan doron ƙasa.
كذلك يضرب الله الأمثال.
Hakanan Allah ke sanya muku misalce misalce. Allah ya subhanahu wata'ala ya sa mana misali da kumfa da muke ganin ta akan ruwa, da kuma kumfa da muke ganin ta akan zinariya ko akan azurfa a lokacin da ake wanke zinariyar nan ko akan ake wanke azurfan nan. Idan an ga wannan kumfa wadda ke bambaro akan ruwa, idan aka ɗan yi haƙuri kaɗan, za a ga wannan kumfar ba za a daɗe ba, za a ga ta ɓalɓalce, ta bushe, ta bi iska. To amma za ta bar ruwan, ruwan yana nan. Haka ita ma wannan kumfa da ake ganin ta sanda ake wanke zinare ko azurfa ko tagulla, za a ga wannan kumfa tana tashi, amma idan aka sa ido za a ga cewa kumfan nan ta baje, amma za ta bar zinaren ko za ta bar azurfa ɗin ko kuma wannan tagullar da ake wankewa. To irin yanda ake ganin kumfa za ta zo ta kau akan ruwa, kuma kumfa ta zo ta kau akan zinare ko azurfa, haka yake tsakanin gaskiya da ƙarya. Ƙarya ita ce wannan kumfar, gaskiya ita ce wannan ruwan, ita ce wannan zinariyar.
للذين استجابوا لربهم الحسنى.
Waɗanda suka amsa kiran Ubangijinsu, kyakkyawan sakamakon aljanna ya tabbata gare su nan ga Ubangijinsu.
والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب.
Su ko waɗanda ba su amsa kiran Ubangiji ba su ne kafirai, inda za a ce abin da ke doron ƙasa gaba ɗaya nasu ne da kuma ninkinsa irin wannan a ce tare da su, to da sai su fanshi kansu da shi na daga azabar Ubangiji. Sannan mummunan makoma ta tabbata gare su.
ومأويهم جهنم.
Jahannama ce makomarsu.
وبئس المهاد.
Tir da shimfiɗa wutar jahannama.
أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى.
Yanzu wanda yake sane da abin da aka saukan maka cewa daga Allah yake shine Alƙur'ani, ya san haka sannan ya ba da gaskiya da wannan, ya zama kawan makaho da bai san wannan ya ba da gaskiya da shi ba, ba za su zama daidai ba.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Lalle ba kowa ne ke wa'azantuwa ba sai ma abota hankula.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Waɗanda ke cikawa da alƙawarin nan na Ubangiji, sannan ba sa warware alƙawari da ke tsakaninsu da Allah ko tsakaninsu da mutane ‘yan uwansu.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Waɗannan da suke sadar da abin da Ubangijinsu ya umarni da a sadar da shi ne daga imani da zumunci da waninsa, sannan suke tsoron Ubangijinsu a cikin danarkon da yake musu, sannan suke tsoron ranar hisabi daga musu da Allah a wannan rana.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
Waɗanda suke juriya kan biyayyar Ubangiji da juriya kan jarabe-jarabe da Allah yake musu don neman yardar Ubangiji, to waɗannan wato sannan suka tsaye da sallah, suka ba da zakka irin yadda ya kamata, suka ciyar daga abin da muka rubuta musu a asirce a bayyane.
ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Sannan suke ije kyakkyawa da mummuna, suke idan aka yi musu mummuna suke sakawa da kyakkyawa, to waɗannan kyakkyawan sakamakon lahira ya tabbata a gare su.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Aljannar zama ce da za su dinga shigarta da su da wanda suka ba da gaskiya ne daga iyayensu da matayensu da kuma zuriyoyinsu.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Mala'iku suna shigowa a gare su ta kowace ƙofa.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Suna cewa da su aminci ya tabbata a gare ku a yau saboda juriyarku akan bautar Ubangiji da kuma cutar da ake muku a duniya. Madalla da wannan kyakkyawan sakamako da Allah ya ba ku na aljanna.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Waɗanda suke warware alƙawarin da suke wa Allah bayan sun kulla shi, sannan suke yanke abin da aka yi musu umarni na sadar da shi na zumunci, suke ɓanna a bayan ƙasa da kafirci da saɓanni, waɗannan mummunan makoma ta tabbata a gare su, shine wato nisa ga rahama Allah.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Allah ne sarkin da yake shimfiɗe arziki ga wanda ya so daga bayinsa, shine wanda yake takura arziki ga wanda ya so daga bayinsa.
وفرحوا بالحياة الدنيا.
Suna farin cikin girman kai da rayuwar duniya.
وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Ita kuma rayuwar duniya dangane da lahira ba da kasance ba sai amfani da kankani wanda zai kau bayan ɗan lokaci kankani.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه.
Kafirai suna cewa dan bai ba sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata aya ba daga ubangijinsa.
قل إن الله يضل من يشاء.
Sai ne musu wallahi Allah yana ɓadda wanda ya ga dama daga bayinsa.
ويهدي إليه من أناب.
Ina shirye da wanda ya mai da lamarinsa zuwa gare shi.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, zukatan suke nutsuwa da zikirullahi, imani da Ubangiji da kuma manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Na'am, zukata suna samun nutsuwa da ambaton Ubangiji.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata ayyuka kyawawa, farin ciki ya tabbata gare su da kyakkyawan makoma, ita ce aljanna.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن.
Irin yadda muka aiko annabawa gabaninka ya sallallahu alaihi wasallama, haka muka aiko ka zuwa al'umma wanda ba wani manzo da ya wuce gabaninsu, muka aika ka zuwa gare su don ka dinga karanta ayoyinmu na abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka na alkur'ani, a halin su suna kafircewa da Ubangiji Ar-Rahmanu.
قل هو ربي لا إله إلا هو.
Ce ne musu Allah shine Ubangiji na wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi kadai.
عليه توكلت وإليه متاب.
Gare shi na dogara, makoma ta ta tabbata zuwa gare shi.
ولو أن قرآنا سيرت به الأرض أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى.
Da dai kamar da suke cewa ba za su bayar da gaskiya ba sai ka mayar musu da Maka, sai ka share musu duwatsun da ke cikin Makka, sannan ka fitar musu irin da ruwa da suke kwarara a cikinta su dinga yin noman rani, sannan ka tashi iyayensu su zantar da su cewa lallai kai mazo ne na Allah. To wannan abin da suke cewa, inda za ka yi musu haka, a ba su alƙur'ani da za a dinga shafe duwatsun makaɗin da shi, a dinga yanko musu yanki na ruwa ya dinga kaiwa yana kawo a cikinsu, ko a dinga zance da matattu suna cewa kai manzon Allah ne, to ba za su ba da gaskiya da Allah din ba, dan Allah bai rubuta musu haka ba.
بل لله الأمر جميعا.
Bari dai lamari baki ɗayansa ya tabbata ga Ubangiji.
أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا.
Shin waɗanda wato suka ba da gaskiya da Allah ba su san cewa inda Allah ya ga dama da ya shiri mutane baki ɗaya ba ne?
ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله.
Waɗanda suka kafirce da Ubangiji ba za su gushe ba, wato har sai wani abin da yake na saboda abin da hannunsa ya aikata, har sai wani bala'i ya shafe su, ko kuma ka sauka a cikinsu ya sallallahu alaihi wasallama, ka zauna kusa da su, ko kuma azaba Allah ta zo musu.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Wallahi Allah baya saba alƙawarinsa.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم.
Wallahi ya sallallahu alaihi wasallama, an dinga izgili da manzannin da aka aiko kafin kai irin yadda ake izgili da kai, na gaban kama an yi haka da su. Allah ya ce sai na jinkirta wa masu izgilin nan da suka kafirce, sannan kuma na kama su da azabata.
فكيف كان عقاب؟
Ku duba ku gani ya azabata da kasance sannan na kama su, Allah baka yi musu ta daɗi ba.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت.
Yanzu wanda yake yana tsaye yana bincike akan kowace rai, yana ganin mai ta aikata na alkhairi ko sharri, ya zama kamar wanda ba iya wannan binciken, shine gunki wanda bai san komai ba, ba za su zama daidai ba.
وجعلوا لله شركاء.
Suka sanya wa Allah abokan tarayya.
قل سموهم.
Sai ne ku ambace su muji.
أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول.
Ko ku ne kuke labarta wa Allah wani abin da bai sani ba na zance, ko ku da abin da ke da zahirin zance kuke labarta masa.
بل زين للذين كفروا مكرهم.
Bar dai an ƙawata wa masu makirci makircin su.
وصدوا عن السبيل.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Suka dinga tarewa ga barin tafarkin addinin Allah, wanda Allah ya batar da shi ba za ka samu mai shirewa zuwa gare shi ba.
لهم عذاب في الحياة الدنيا.
Azaba ta tabbata gare su a cikin rayuwar duniya.
ولعذاب الآخرة أشق.
Amma lalle azabar lahira wallahi ta fi tsanani daga abin da muke musu na azabar da muke musu a duniya ta kisa da riba cewa.
وما لهم من الله من واق.
Ba su da wani mai kiyayewa daga azabar da Allah zai yi gare su.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Misalin aljanna wadda aka alƙawarta wa ma'abuta tsoron Allah.
تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها.
Ƙoramai suna kwarara ƙarƙashinta, abin da yake wato na abincinta da umarmi ne baya ƙarewa, inuwarta ma zafin rana wato rana ba ta kawar da ita.
تلك عقبى الذين اتقوا.
Ita wannan sakamakon aljanna shine sakamakon ma'abota tsoron Allah.
وعقبى الكافرين النار.
Kuma sakamakon kafirai shine wuta.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك.
Waɗanda muka ba su littafi suka ba da gaskiya irin su Abdullahi bin Salamin da shi da masu imani da shi na Yahudawa suna farin ciki da abin da muka saukan maka na Alƙur'ani domin ya dace da abin da suke da shi na Taura da ke hannunsu.
ومن الأحزاب من ينكر بعضه.
Akwai daga cikin tsare ku wanda suke na mushrikai da Yahudawa wanda suke musun wani abu na daga abin da Allah ya sauka cikin Alƙur'ani.
قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به.
Shi ne haƙiƙa ni an umarce ni bauta wa Allah shi kaɗai kanan shirkanta kowa da shi.
إليه أدعو.
Izuwa gare shi nake kira.
وإليه مآب.
Makomata ta tabbata zuwa gare shi.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا.
Haka nan muka saukar da Alƙur'ani hukunci da harshen Larabci.
ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Wallahi idan ka bi abin da yake na son zuciyarsu ya sallallahu alaihi wasallam a takadiri bayan abin da muka baka na ilimi na tauhidi, to baka fa da wanda zai tsare ka gabarin abin da Allah zai baka.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
An saukar da wannan dan alama masa gorin da suke masa sallallahu alaihi wasallam, suke cewa wai shi annabi ne amma ta yaya ya zama yana da mata da yawa? Allah yake cewa to ai mun aiko manzanni da yawa kafin kai, sannan mun sanya musu mata, mun sanya musu zuriya da yawa.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Kuma matan da muka ba su sun fi matan da muka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawa, dan kamar da muka faɗa a baya, matan da aka baiwa Annabi Sulaimanu ya mallaki mata 100, shi ko annabi wato Dawudu tsakanin mata aure da kuma wadda take ama kamar kuyanga ko baiwa ya mallaki guda 1000. To za a kiyasta wannan da wanda Allah ya bashi mata tara ba sallallahu alaihi wasallam.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Ba zai kasance, ba zai yiwu ga wani manzo bai zo da wata aya sai da izinin Ubangiji.
لكل أجل كتاب.
Kowane ajali ina da lokaci da Allah ya ajiye masa.
يمحو الله ما يشاء ويثبت.
Allah yana shafi abin da ya ga dama, yana tabbatar da abin da ya ga dama.
وعنده أم الكتاب.
Asalin littafi wanda baya canza komai a cikinsa kuma wanda yake a cikin Lauhul Mahfuzu ya tabbata ga Allah.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ.
Allah ya ce idan mun ga dama sai mu nuna maka wani abu daga abin da muke masa alƙawari da shi na azaba, sai ka gan shi a cikin rayuwarka. In mun ga dama kuma sai mu karɓi ranka kafin mu yi musu abin da za mu yi musu na azaba din. To ko dai wanda muke a cikin guda biyun nan, kai babu abin da ke gare ka sai yadda ake bayyana ne kawai.
وعلينا الحساب.
Kuma yi musu hisabi ya tabbata a gare mu, ji Ubangiji.
أولم يروا أنا ناتي الأرض ننقصها من أطرافها.
Allah ya ce shin su duba su waɗannan kafirai da ke raye tare da ke a Makka, me yasa ba sa duba su ga cewa muna bin ƙasa muna tattawe ta daga jafanta, wato muna bubbuɗe ƙasashe muna ƙara faɗaɗa daular manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum addinin sa ne yake faɗi, kullum nasara yake. Ba sa duba su ga wannan aya ce da Allah yake nuna musu cewa tare yake da shi.
والله يحكم لا معقب لحكمه.
Allah ne mai hukuncin da in yi hukunci ba ya tsoron wanda zai bibi hukuncinsa.
وهو سريع الحساب.
Shi ne mai garajen sakamako ga bayansa.
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا.
Waɗanda ma ke gabansu na al'ummatai sun dinga makirci ga annabawansu don su halakar da su, amma dai sakamakon makirci baki ɗayansa na Allah ne.
يعلم ما تكسب كل نفس.
Yana sane da abin da kowace rai ke aikatawa na alkhairi ko sharri.
وسيعلم الكافر لمن عقبى الدير.
Da sannu kafiri zai san wane ne mummunan makoma za ta kasance a gare shi.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا.
Kafirai suna cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai shi ba manzo ne abin aikowa daga Ubangiji ba.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم.
To faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallam, da sanda suka ce maka haka, to gaya musu ka ce Allah ya isa mai shaida tsakanin ni da ku a bisa gaskiyata.
ومن عنده علم الكتاب.
Haka kuma duk wanda suke ma da ilimin littafi su ma masu yin shaida ne kan cewa ni annabin Allah ne, na daga Yahudawa da Nasarawa da muminai dukkan su wanda suka yarda da Allah to sun yarda ni annabin Allah ne. Saboda haka ku mutanen Makka idan muku yarda da annabci na ba kuma sai me? Tunda Allah ya yarda da shi, sannan sauran muminai sun yarda da annabci na, to kuma sai me?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام ر.
Ita wannan man kullum a sani wato man ce wato ba man ce istifhamiya ba, ba tambaya take ba. Eh, ba tambaya take ba, suna ne mausuli. Inda hu ilmul kitabi kuma shine silasa. Man suna ne mausuli. Inda hu ilmul kitabi sila ne na man din. Ba tambaya ce Allah yake ba. Eh.
بسم الله، نعم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام ر.
Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
Wannan Alkur'ani littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wasallam dan ka fitar da mutane da shi daga dukkan kafirci zuwa hasken imani.
بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Da izinin Ubangijin suka fushe su zuwa tafarkin Ubangiji abin godewa cikin aikinsa.
الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Allah ne sarkin da mulkinsa mai daga sai ya tabbata a gare shi.
وويل للكافرين من عذاب شديد.
Kai ya tabbata kafirai daga azaba matsananciya gare su.
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا.
Su ne waɗannan da suke tare mutane ga barin addinin Allah, sannan suke neman hanya a karkace ba a kan daidai ba.
أولئك في ضلال بعيد.
Waɗannan sun tabbata a cikin ɓata mai nisa ga barin gaskiya.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Ba ma aiko wani manzo ba sai da harshen mutanensa dan ya bayyana musu amanar Allah zuwa gare su.
فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
Sai Allah ya bar da wanda ya ga dama daga cikinsu, ya shirya da wanda ya so daga cikinsu.
وهو العزيز الحكيم.
Shi ne mugwaye cikin mulkinsa, gwani cikin aikinsa.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور.
Wallahi mun aiko annabi Musa da ayoyinmu guda 9, muka ce da shi ka je ka fitar da mutanenka banu Isra'ila daga dafan kafirci zuwa hasken imani.
وذكرهم بأيام الله.
Sannan ka gargaɗar da su, ka tsoratar da su da kwanakin Ubangiji.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga dukkanin bawa mai yawan juriya mai godiya ga Ubangiji.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذا أنجيكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Su ayyamun lahi, kwanakin Allah, da dama za mu iya cewa sallar idi, wato ranar idi babba da ƙarami suna cin ayyamun lahi, irin su ranar Juma'a, irin su ranar Arafatu, duk ranakun da suke muhimmai waɗanda Allah ya faɗi muhimmancinsu suna cin ayyamun lahi. To kuma a wata ma'anar ayyamun lahi irin kwanaki wanda sai a irin tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar misalin idan an ce wato ayyamun nasi, kamar kwanakinmu shi ne za mu ce kwana 360 shi ne a cikin shekara guda ɗaya kenan, kwana 360. Shi kuma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala wato shekara 1000 ita ce kwana ɗaya. To su ne ayyamun lahi ɗin da Allah yake cewa a dinga mutane gargaɗi, ana tsoratar da mutane su don su ga girman Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ina daga ayyamun lahi shine a cikin waɗannan inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna. To waɗannan kwanaki nasa a gurinsa yau Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har yanzu bai yi kwana 3 da rasuwa ba. Kwanan manzo Allah 2 da yan awoyi da wafati a wurin Ubangiji. To saboda haka wato idan ya tashi yana so nuna wa bayansa ayyamul lahi din, yana kaddarawa sai a yi wani abin da yake idan misalin cewa aka yi abin nan za a yi shi, abin da za a yi shi a cikin shekara 40 ko shekara 50, to sai ya nuna maka sai in ya ba da ayyamul lahi sai a yi wannan abin a cikin wato yan mintuna 5. Akwai wanda yake nuna masa ayyamul lahi din. Mun sha ba da misali da irin waɗannan misalai misalan da Allah ya nuna mai na ayyamul lahi. Kuma wato su kwanaki, ina ba da misali da kwanakin Allah har ma kwanakin nan mu mutane. Shi kwana a wurin Ubangiji subhanahu wata'ala inda za a fi ganewa kamar kyauro wanda ake naɗe kuɗi da shi ɗin nan. To kyauron nan idan mutum ya riƙe shi haka a yanda yake, to shi kenan zai iya zama a yanda yake ganinsa. Amma idan yana so yana iya canja masa hukunci. Misali yanzu ina da kyauran ai, aka bar inda yake ɗan nan a haka, to zai iya zama a haka. Amma idan ka ga dama za ka yi masa haka. To haka kwanaki suke a wurin Allah. Idan Allah ya ga dama minti 1 sai ya buɗa maka shi, sai ya mai da shi shekara 20. To haka kwanaki suke a wurin Allah subhanahu wataala. Eh. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذا أنجيكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Ta ambata lokacin da Annabi Musa ya ce da mutanensa, ya ku mutane na, ku tuna ni'imar da Allah ya muku lokacin da ya tsere da ku daga mutanen Fir'aunu, sanda suke ɗanɗana muku mummunan azaba, suna kashe 'ya'yanku maza da aka haifa, suna barin matanku, saboda faɗin bokaye da suka gaya masa cewa za a haifi wani ɗa wanda zai kasance masa babiya wajen tafiyar mulkinsa. Saboda haka ya ce to duk ɗan da aka haifa a kawo ya kashe shi.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wanda akwai bala'i mai girma cikin wannan daga Ubangijinku.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Lokacin da Ubangijinku yake sanar da cewa wallahi idan kun gode wa ni'imomi na, ni kuma zan ƙara muku.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Amma wallahi idan kun butulce ne muku ni'ima, kuka butulce kuka rena, azaba ta ma hakika azaba ta matsananciya ce. Shine in Allah ya maka ni'ima yana so ka gode mai sai ya ƙara maka. Amma idan yi aka rena to sai ya janye wannan wanda ka rena da sai ya janye shi. To kuma idan ya janye a sanan za ka gane cewa shi babban ni'ima ce.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا.
Annan Musa yake cewa ku idan kun kafirce da ku da wanda ke doron ƙasa baki ɗaya.
فإن الله لغني حميد.
Wallahi Allah mu wadaci ne gabaran godiyar ku, kuma abin godewa ne cikin aikinsa.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود.
Yalla labarin waɗanda ke gabaninku bai zo muku ba ne, mutanen annabi Nuhu da Adawa mutanen annabi Hudu da Samudawa mutanen Annabi Salihu.
والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله.
Da waɗanda suke bayan su wanda babu wanda ya san adadin su sai Ubangiji.
جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Manzannin su sun zo musu da hujjoji bayanannu akan gaskiyarsu, amma sai ba su ba da gaskiya da su ba. Sai aka mayar da su da hannayensu a cikin bakunan suna cijewa don fushi akan wannan. Suke cewa su sun kafirce da abin da aka aiko manzannin nasu da shi zuwa gare su. Sannan su suna cikin kokonto mai akowa cikin tuhuma akan abin da manzannin suka kawo musu.
قالت رسلهم أفي الله شك.
Manzannin su suka je suka ce da su yanzu akwai kokonto a cikin samuwar Allah.
فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Mahalicin samai da ƙasai wanda yake kiran ku zuwa imani da shi dan ya gafarta muku zunubanku, sannan kuma ya jinkirta muku ba da azaba ba zuwa ajali abin ambato.
قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا.
Suka ce ku manzannin suka ce da manzannin su ba su kasance ba sai mutane ne kamar su.
تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فاتونا بسلطان مبين.
Wanda suke son su kawar da su gabarin abin da iyayensu suke bautawa na gumaka. Saboda haka sun yadda manzannin su zo musu da abin da yake na hujja bayananniya akan gaskiyarsu.
نعم. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم.
To sai manzannin nasu suke cewa da su, mu ba mu kasance ba sai mutane ne kamar.